Wato kaga Shehu yana ta gaisuwa ga manzon Allah. Daman ya faɗa a waje yana cewa bi kasrati taslimi alal Mustafa fuqatu, yawan gaisuwar da nake yi ga shugaba alayhi salatu lillahi summa salamu salamun ala khairil anami salam. Yace to wannan da wannan albarkacin wannan gaisuwar ne sai na zama na fifita, ya zamo na fifita. Shi yasa kaga mu a ɗariƙa yana daga cikin auradunmu na ɗariƙar Tijaniya, amma auradu wanda yake na ikhtiyariya. Ka san akwai auradu na lazimi, lazimi wazifa, zikirin juma, akwai ikhtiyariya da yawa ba a san su ba. To daga ciki akwai assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu da ake yi 100 kullum, ka yi 100 ko safe da yamma da niyyar gaisuwa ga manzon Allah. Yawwa, to wanne yana da muhimmanci da gaske. Shi yasa kaga wasu ma suka mai da shi laziman a kansu ita wannan gaisuwar. To shi yasa kuma wato ita gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, da wanda yayi a Madina ya je ziyarci shugaba, da wanda yayi a garinsu kamar nan Najeriya, to dukkaninsu ɗaya ne. Wannan gaisuwar za ta kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ta nan za ka duba ga ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai ƙarfi. Mu a gurin ma muna ganin ma wajibi ne, saboda hadisin da Abu Dawud ya rawaito daga Abu Huraira, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Babu wani bawa da zai gaishe ni yi min sallama, in ji shugaba, ya ce face Ubangiji sai ya dawo min da ruhina sai na amsa masa wannan sallama. Ka san kuma a duniya kullum cikin gaisuwa ake da annabi. Yanzu wasu na nan sallah azhar suke, mu nan safiya ce, wasu magariba suke yi, a ciki kuma ana nan ana assalamu alaika ayyuhan nabiyyu rahmatullahi, ana ta gaishe shi saboda isassa shi a cikin sallah ma gaishe shi ake yi. Shi yasa wanda ya wannan littafin Aunul Ma'bud, wato sharhin Abu Dawud, akan wannan hadisin sai yake cewa yuqaddaru, za mu auna wannan zancen, abin da yake nufi wato yana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wanda zai gaishe shi face ya amsa masa da sallama. Kamar shugaba yana cewa ni farayayye ne, ba mutuwa na yi ba, ina da damar da duk wanda ya gaishe ni zan amsa masa. Haka mai sharhin Aunul Ma'bud ya kawo. Shi sa in ka je Madina, duk wanda ya je maka kada ya kuskure ya baro kusan nan bai je ya ziyarci manzon Allah ba. Idan ka je yana jin ka yana ganin ka kuma zai amsa ma. Yanzu ina daɗin da ya fi wannan a ce ka gaishe da manzon Allah, manzon Allah ya amsa ma. Ina daɗin da ya fi wannan? Ai babu alfaharin da ya fi wannan. Za ka iya yin ayyukan hajji ma ka samu wasu abubuwa ka yi rafa su a ciki, kai wani abu na saɓo, amma wannan cewa shugaba ya ce assalamu alaika ya amsa ma, ka san ku amincinsa ya tabbata a gare ka. Shi yasa duk wanda ya je aikin hajji kada ya kuskure ya baro bai ji ya ziyarci manzon Allah ba, saboda shugaba ya ce duk wanda ya gaishe shi to zai amsa masa. Kuma kaga a ruwayar Ibn Abi Shaiba, wato da Baihaqi, hadisi marfu'i cewa ya ce man salla alayya inda qabri sami'tuhu, duk wanda ya je shabbaki na yi min salati, manzo Allah ya ce ina jin sa. Wa man salla alayya na'iyan bulligtuhu, idan kuma daga nesa kai za a isan mun. Kaga in ka je gaban roba ka ce assalamu alaikum ya rasulullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, manzo Allah yana jin ka. Ina daɗin da ya wuce a ce ka faɗa abu shugaba yana jin ka? Ina alfaharin da ya fi wannan? Ba alfaharin da ya fi wannan. Da haka ku riƙe ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kuma a hadisin Turmuzi kaga cewa yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballiguni an ummati salama. Wasu mala'iku ma haka Allah ya ajiye su a ban ƙasa, yawo kawai suke, duk wanda ya gaishe ni, in ji shugaba ya ce za su zo su gaya mu. Haka ya zo a cikin Turmuzi, hadisi tabbatacce. Kuma ga abin da Bai Haƙi ya tabbatar a cikin Kitabul Itiqadi, Imamu Suyuti ma ya tabbatar da shi cewa al'anbiya'u ahya'un fi quburihim, su annabawa rayayyu ne a cikin shabbakinsu. Su annabawa in ka je shabbakinsu rayayyu ne a ciki.
To shi habu Suyudi yake cewa kamar yadda Allah ya ce akan haƙƙin shuhada'u, wato shahidai, wala taqulu man yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kada ku ce wanda suka mutu cikin mutuwa ta shahada, kada ku ce musu matattu, bal ahya'un. Allah ya ce bari dai rayayyu ne. Suyudi ya ce to, ya ce sun samu shahadan ne kuma gurin manzon Allah, albarkar annabi. To shi ba shugaba rayayye ne, yadda Yusuf Nabahani yake faɗa, huwa hayyin fi qabrihi bi hayatin kullu hayyin lahu lahu bi hastim la'u. Shi rayayye ne a cikin shabbakinsa, duk wani rayayye ma da wannan rayuwa yake samun daɗi, yake samun.